وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya ba mu ikon da za mu gabatar da wannan karatu wanda ya shafi matsalolin jinainan al'adar mata a wannan gidan talbijin mai albarka, wanda ya tsaye wajen karantar da mutane hakikanin addinin musulunci, wato gidan talbijin na Wisal TV. Muna fatar Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan karatu ya zama za a yi shi ne don neman yarda shi shi kaɗai, kuma ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan karatu ga duk wanda ya ba da wata dama ta yinsa da kuma dukkan wanda Allah ya sa ya saurara. Ubangiji Allah ka samu yi tarayya a cikin fahimtar daidai da tsayuwa akan daidai. Muna fatar Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu cikakken taimako game da gudanar da wannan karatu. Wannan karatu, kamar yadda aka ji, za mu tattauna ne akan matsalolin da suka shafi jinenan al'adar mata. Kuma insha Allahu ta'ala, a lokacin da za mu gabatar da wannan karatu, ya kamata mu san cewa ko mu tuna cewa wannan gaba da ta shafi matsalolin jinanan al'adar mata, wato matsala ce wadda ta gwara kan malamai na addini ƙwarai da gaske tun a farkon al'amari har zuwa yau, saboda matsala ce da take da wato saɓani mai tarin yawa da kuma rikice-rikicen da warware su sai an bi a hankali kuma sai an tsaya an natsu. To gaskiyar magana, insha Allahu ta'ala, a tsarin da muke son mu yi wannan karatu shine kowace matsala muna so mu tattauna gwargwadon yadda Allah ya ba mu fahimtar ta, gwargwadon fahimtar mu. Muna son ba mamaki akwai inda za mu kawo wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma ba za mu tsaya haka nan ba sai mun yi iyakar ƙoƙari wajen fitar da maganar da take ita ce zaɓaɓɓiyar magana bisa ga dalilai waɗanda suke tabbatacci kuma ingantattu, insha Allahu ta'ala. Saboda ya kamata lallai mu lura da cewa matan musulmi a duk inda suke, musamman waɗanda suka tafi akan wasu karantarwa da ake saɓanin nan, aka dogara da maganganun da ba su da wani dalili daga littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama, za ka ga irin waɗannan matan da suka samu wannan karantarwa babu yadda za a yi mace ta iya warware matsalolin jinainai. Saboda haka sai abin ya ta kai komo. In an tuƙa kana cikin karatun yau, an tuƙa an jima a warware, can an tuƙa an jima a warware. Don haka wajibi ne a tsaya a samar ma iyayenmu mata lafiyayya hanya wadda za su iya warware matsalolin jinainan al'ada ba tare da sun shiga rudani ko rikici a cikin sha'anin tsarkinsu da kuma sha'anin ibadarsu ta addini ba. Wannan wajibi ne a samar da wannan. Kuma alhamdulillahi, malamanmu magabata sun riga sun warware mana matsalar tuntuni, illa dai tsayawa yadda za a yi a tantance maganar a fitar da ita yadda ya kamata, to shine abin da ya kamata yanzu a yi, saboda mu tabbatar da cewa an samar da hanya zaɓaɓɓiya kuma 'yantacciya amintatta game da warware waɗannan matsaloli. In ba haka ba, yanzu duk inda za ka tara mata ka ce kana son su warware maka matsalolin jinanan al'adar mata, yana da wahala, domin mai usulubin da suka samu karatu, irin karatun da suka samu na warware matsalolin jinanan al'adar mata, usulubin da aka bi, to yana da wuya su iya gane karatun, balle kuma har su yi aiki da shi yadda ya kamata. Wannan ya sa muna fatar insha Allahu ta'ala idan ana biye da mu sannu a hankali za a fahimci tsarin nan da kuma yadda karatun yake da kuma hanyar da aka bi wajen samo dalilan da aka rinjayar da maganar da aka rinjayar don mu tafi akan basira kuma akan yaƙini bisa taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya sa malamai da dama sun daɗe suna ta kiraye-kiraye akan lallai wajibi a sani akwai buƙatuwa ta tsayawa a karantarwa, tsantsar karantarwa, kuma da usulubi mai sauƙi ta yadda mata za su sami gane wannan karatu da kuma warware wannan matsala cikin hanya mai sauƙi. Misali, idan muka koma muka ɗauki littafin Fatawal Haid wal Istihadati wan Nifas na Abu Muhammad Ashraf bin Abdul Maqsud, ya yi bayani filla-filla a cikin wannan littafi. Misali yake cewa Al'imamun Nawawi ya ce haila tana daga cikin al'amurra waɗanda suke gama gari kuma masu faruwa lokaci bayan lokaci. Sannan hukunce-hukunce da dama waɗanda ba su ƙididdiguwa sun ratayu a kan haila. Ya ce kamar misalin matsalar tsarki, matsalar sallah, karatun ƙur'ani, azumi, itikafi, hajji, balaga, saduwa da mace, sakin mace, hul'i, ila'i, kafara kisan kai da ainihin wasunsu irin su idda da istibra'i da makamancin waɗannan hukunce-hukuncen duk suna da alaƙa da haila kai tsaye. Idan mace na haila to akwai maganar tsarki tare da ita, dole ta san ya za ta yi tsarkinta yake, ya za ta yi sallah, ba ta sallah, dole ta gane haka. Malamai sun tattauna wanda za mu zo a gabar kan karatun ƙur'ani, mai matsayin karatun ƙur'ani ga mai haila, ya azumin mai haila, tana azumi ko ba ta yi, ba ta azumi, dole ta san wannan. Matsalar itikafi, mai haila in ta zo za ta yi hajji, mai aka hana ta, mai aka ce ta yi. Sannan balaga, ana gane balaga ta hanyar ainihin samun jinin al'ada. Ya matsalar saduwa take, ana saduwa da mai haila ko ba a saduwa, duk za mu zo mu ji. In mutum ya sadu din, mai hukuncinsa, ana kafara ko ba a yi, in za a yi kafara ya ake yi, duk akwai buƙatar mace ta sani. Saki, ana sakin mace tana cikin haila ko ba a sakin mace a lokacin da take haila. Hul'i, yaya ana hul'i da mai haila ko ba a yi, duk za mu zo mu ji insha Allahu ta'ala. Ila'i, ya ake, mai hukuncin ila'i a lokacin da mace ke haila, ya ake, mai alakar haila da kafara kashe mai rai. Duk idda, ya ake idda ga mai haila, ya mara haila za ta yi idda, akwai bambanci ko babu, ya ake istibra'i ga mai haila. Duk waɗannan maganganu Mala ya ce suna da alaƙa da haila kai tsaye. Ya ce don haka al'imamun Nawawi ya ce don haka dukkan abin da yake da irin wannan matsayin yake da alaƙa da waɗannan ibadoji kai tsaye, to ya zama wajibi a ba shi kulawa ta musamman. Shi yasa a Shek Darami a cikin littafinsa Al-Mutakhayyira yake cewa haila wani littafi ne da marubuta ba su ba shi cikakken haƙƙinsa ba wajen rubutu. Yayin da haila ya kasance wani babi ne da ke da rikice-rikice a cikin babubbukan fiƙihu, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taimiyya yake cewa lallai buƙata tana kira akan a faɗaɗa ilimin wato hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da haila, a faɗaɗa karantar da mutane menene haila, menene hukunce-hukuncen da ke alaƙa da shi, da karantar da mata wannan ilimin kai tsaye. Don haka Abu Muhammad ya ci gaba da cewa yana daga cikin hanyar da za a bi a sauƙaƙa karantar da mata wannan fannin shine a riƙa yaɗa fatawar malamai na ɓangaren fiƙihun musulunci game da wannan matsala ta hanyoyi da dama. Ya ce daga cikin hanyoyin akwai buƙatar a buɗe wani babi a ɓangaren ilimi mai zurfi a cikin jami'o'i da ma'ahad, wanda a cikin wannan za a riƙa karantar da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da haila da sauran hukunce-hukunce na shari'a da kuma sashen likitanci, musamman ma a darussan da suka shafi mata, wato a makarantun da suka shafi mata ko darussan da suka fi alaƙa da mata. Sannan na biyu, a buɗe wani sashi na musamman A cikin makarantun likitanci irin su School of Nursing da kuma irin su Health Technology, waɗannan da kuma irin su makarantu na unguwar zoma da dai sauransu. Duk makarantun da suke da alaƙa da irin waɗannan ilimoma ɗin, yana da kyau duk makarantun da suke da alaƙa da ilimoma na likitanci ya zama na an buɗe ainihin wato wani sashi na musamman wanda wannan sashin zai riƙa karantar da hukunce-hukuncen haila, jinin haila da jinin istihada da kuma jinin biki. Ta yadda ta haka ne zai ba da dama ga kowace musulma ta san hukunce-hukunce da ya shafi wannan al'amari na jinainan al'adar mata ta hanyar likita musulma. Kaga misali, duk wani likita musulma wadda take karantar da likito, take wato ba da magani ko kula da mata musulmi a sashen jinainai, bayan ta ba da mafita ta ilimi, wato ta hanyar samun magani, sannan kuma za ta ba ku mafita ta ilimin shari'a, menene kuma hukuncin shari'a game da wannan matsala. Kaga wannan zai taimaka, sai ya zama kowace mace da ke da kula da lafiya, tana jinyar mata, ko kuma likita ce, ko wani sashi na ɓangaren haihuwa, ko unguwar zoma da makamantansu, duk sadda wata mace musulma za ta tunkare ta, to tana da ilimi biyu: ilimin hanyar da za ta ba ta magani daga cutarta, sannan kuma da hanyar da za ta ba ta kuma mafita daga hukunce-hukunce na shari'a game da waɗannan jinainan. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan abu na uku, ya ce akwai buƙatar a sa wani darasi na musamman wanda yake ya ƙunshi hukunce-hukuncen haila da abubuwan da suka tattaru akan haila ta hanyar ɓangaren ilimi, ta yadda zai yiwu kowace ɗiya mace tun tana yarinya ƙarama za ta san hukunce-hukuncen tsarki da kuma duk abin da yake da alaƙa da waɗannan jinainai da hukunce-hukunce na shari'a da suke da alaƙa da waɗannan jinainan. Misali, a ce kowace makaranta an zo an ɗauki wani mataki tun daga firamare, secondary, university, duk wani sashi da za a je, islamiyoyi, kulliyat, ko ina ana da wani darasi da aka sa musamman wanda zai riƙa karantar da wato matsaloli na jinainan al'adan mata. Yin wannan zai taimaka ga ɗiya musulma tun tana yarinya 'yar ƙarama ta san waɗannan hukunce-hukuncen, ta yadda kafin ta balaga ta san ilimin, ko da za ta balaga sadda jinin zai zo mata, sai ya zamana ya zo mata ne tana ɗauke da ilimin yadda za ta warware kowace matsala da kowace rudani da za ta fada na waɗannan jinainan, ba zai rikita ta ba. Amma ba ta sani ba sai da ta girma, matsala ta zo mata, shikenan sai ka ga mace ta girma, ta yi shekaru, wata ma tuntuni shekara 10, 20 tana zuwa islamiyya, amma ba ta san yadda za ta warware matsalolin jinainan al'adar mata ba. So kaga saboda me? Saboda usulubin da ake bi wajen karantar da su yana buƙatar gyara, yana buƙatar a sake diba shi. Allah ya taimake mu. Sannan malam ya ce har ila wa yau, hanya ta huɗu, akwai buƙatar a buɗe wasu babubbuka tabbatacci. Kaga wancan babu sashin da muka faɗa duka yana da alaƙa ne kai tsaye da ma'aikatar ilimi, Ministry of Education. Su ne za su tsaya su kula da wannan tsarin, su tsara. Idan Allah ya sa aka samu waɗannan ma'aikatun suna da shugabannin da suka damu da matsala ta addini kuma suke fatar mafita ga al'amarin addini, za su iya yin wannan. Allah ya tsare mu, ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Malam ya ce na huɗu, akwai buƙatar a buɗe wasu babubbuka tabbatacci a cikin mujallu da kuma jaridu na musulunci. Waɗannan babubbukan za su shafi matsaloli ne kawai na mata, tambayoyi akan matsalolin jini ne da ba da amsa. Ma'ana, ita mujallar ko jaridar sai ta samu wani malami mashahuri wanda yake da masaniya akan al'amuran jinainan mata, sai su buɗe mishi wani babi. Mata za su riƙa aiko da tambayoyi zuwa gidan wannan jaridar ko wannan mujalla ɗin, ana yi mishi tambayoyi yana ba da amsa. Sai a buɗe wani sashi a jaridar, Wannan sashen kawai amsa tambayoyin mata ne game da matsalolin jini ne. Wannan ta aiko da tambayar ta, sai a amsa mata. Wannan ta aiko da tambayar ta, sai a amsa mata. Ana amsa musu ɗaya bayan ɗaya a hankali. Kaga sai ya zan ita kanta jaridar ma za ta ƙara samun ciniki, domin mata za su riƙa sayan jarida suna biye da ainihin waɗannan ilmomin don su riƙa ƙaruwa. Ya ce abu na biyar, akwai buƙatar a yaɗa kasasuwan da aka karantar da hukunce-hukuncen haila da usulubi mai sauƙi, sai a riƙa yaɗa waɗannan kasasuwan, shi ma zai taimaka. Yau kin taho wannan garin, sai kika samu irin kaset wanda aka karantar da haila, sai ki samu ke ma yau za ki biki wuri kaza, ko za ki ziyara wuri kaza, ko za ki unguwa gari kaza, sai ki samu wannan kwafin kaset ɗin sai ki tafi da shi. Idan kika tafi da shi can sai a yaɗa shi, ai ta bi. Wani mai hali ne shi ma zai iya sayan kasasuwan ya yaɗa. Wani yana da damar da zai sai fili a gidan jaridar ya yaɗa. Wanda ke da mukami a gwamnati yana da damar ya ji magana a kafofin watsa labarai ainihin da makarantu a yada, duk ire-iren waɗannan. Kaga kowa yana da inda zai taka tashi rawa. Ya ce hanya ta biyar, ya ce waccan hanya idan aka yi haka aka yada kaset ɗin, za a yada kaset ɗin ne da yaren mutanen wannan yankin wanda suke iya ji. Sai ya zama na matar da ba ta iya karanta jarida ta gane, ita ba ta je makaranta ba irin ta boko ko firamare ko sakandare ko islamiyya ko wani abu, sai ya zan ba ta iya karatu ba. To yanzu ga kasasuwa da aka yi da yarenta da kuma usulubi mai sauƙi ta yadda za ta iya amfani da wannan ƙasar ɗin ta neman makanta mafita game da matsalolin waɗannan jiraidai. Sannan hanya ta shida, akwai buƙatar a sa wani barnamaj na musulunci tabbatacce a kafofin watsa labarai irin na gidajen rediyo da gidajen talabijin, kamar yanzu abin da wannan gidan talabijin na Alwisal ya yi. Yana daga cikin abubuwan da wannan malami ya yi kira. Shi kenan ya ce musamman akan abin da ya shafi tattaunawa akan matsalolin jinanan haila da jinin istihada da jinin biki da makamantansu, sai ya zamana cewa wannan fagen yana yaɗawa yana kuma karantar da ainihin waɗannan matsaloli ta yadda mata za su zama suna biye kuma suna warware matsalolin da ke damunsu cikin sauƙi. To duka irin waɗannan kiraye-kiraye su ne wannan malami ya yi. Alhamdulillahi, gashi daga ciki wannan kafa ta ainihin Wisal TV sun yi iyakan nasu. To sai zama kowa haka zai yi iyakan nashi. Allah ya taimaka. A ƙarshe wannan malami yake cewa muna kira zuwa ga masu uwa da makarbiya, masu abin faɗa a cikin gwamnatocin ƙasashen musulmi, da cewa lallai ya kamata su himmantu da karantar da fiƙihul mar'atul muslima a cikin wato ƙasashensu, musamman makarantu da ke waɗannan ƙasashe na musulmi. Ya ce babu abin takaici da ban mamaki a ce za a iya samun mata musulmai suna da shahada, certificate wanda suka samu shahada, wato takardar gama makaranta a babban makaranta, irin ka je ka gama mace ta gama jami'a, ta yi digiri ko masters ko kuma PhD, ta samu babbar takarda a jami'a, kuma a sashi wanda yake mai tsada irin likitanci ko injiniyarin ko wani sashi mai tsadan gaske, sai ka je ka iske mace ta fita da takarda, ta samu shahada mai kyau, kuma ta cinye karatun ta gane. Ya ce amma a wannan lokacin da za ka bincike ta ya ake warware matsalolin jini na al'adar mata, sai ka iske ta bata san komi ba. Ya ce ashe wannan babu abun bakin ciki da takaici a cikin wannan. Don haka ya kamata a gyara. Kuma wannan yana nuna ashe matan ba su da kwakwalwar ba ne, suna da kwakwalwar da za su iya karatun su gane, amma an samu matsala ɗayan biyu ko fiye da haka. Babban matsalar shine usulubin da ake karantar da su, usulubi ne wanda yana da wuya su gane karatun. Matsala ta biyu shine kuma wasu da yawa daga cikin matan ba su ɗauki wannan abun Wannan karatun wata matsala ce muhimmiya da za su iya ba muhimmancin cewa sai sun gane ba, tare da cewa addininsu kai tsaye yana da alaƙa da wannan ilimi. Dole su san shi, saboda yayin da mace ke cikin haila tana da wasu tarnaƙi da aka sa mata da wasu dokokin da in bata san su ba, bata san yadda za ta yi ta kuɓutar da addininta ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Sai gaba ta biyu. Gaba ta biyu ita ce ya kamata musamman meye haila. Za mu fara tattaunawa ne a fagen haila, sai mun gama da magana akan haila sannan kuma mu shiga wani jinin. Ya kamata in muka shiga wannan jini muka tattauna akan matsalolinsa, sai mun kammala, sai kuma mu fita mu shiga wani sashen wani jinin. Insha Allah haka za mu bi. Amma a farko za mu fara tattauna matsala haila ne. Don haka da farko gaba ta biyu shine menene jinin haila. Jinin haila lugatan shine sayalanu shay'i wa jarayanuhu, kwararar wani abu ko gudanarsa. Amma a shari'a shine ya kamata mu san in aka ce haida a shari'a me ake nufi. Abin da ake nufi wani jini ne da yake aukuwa ga mace bisa hukunci na ɗabi'a kuma ba tare da wani sababi ba na jin ciwo ko rashin lafiya. Jini ne yake fita a wasu lokuta sanannu, mafi yawanci mata sun san sadda suke wannan jinin. Jini ne na ɗabi'a, bai da sababi na jin ciwo ko rashin lafiya ko jin ciwo ko ainihin ɓarin ciki, a'a, ko kuma haihuwa, duk ba shi ke fitar da wannan jini ba. Shi wannan jini ne na ɗabi'a, haka Allah ya halicci mace da tsarin wannan jini, kamar yadda za mu zo mai bayanin abin da ke sabbaba fitar shi. Sannan yana sassaɓa wa mace bisa ga tsarin yanayin garin da take, da yanayin cikin jinsin da take, ko yanayin ƙabilar da take ciki, ko garin da take ciki, ko yanayin jinsin family ɗinsu, ainihin zuriyarsu ko makamantan haka. Mata sukan sassaɓa saɓani wanda yake bayyana ƙarara. Wannan shine malamai sun yi ta'arifin haila daban-daban. Na ɗauko ta'arifin da al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ne a cikin littafinsa Risala fi Dima'i Tabi'iyya Lin Nisa. Allah ya taimake mu. Wato za mu riƙa yin wannan karatu ne insha Allahu ta'ala, muna ba da wasu ishara zuwa ga wasu littattafan da muka ciro maganganun da za mu yi, domin duk a karatun da za mu yi cikin wannan littafi insha Allahu ta'ala babu inda zan faɗi wata magana da tawaci, dole sai dai mu ɗauko maganganun da magabatan farko suka kawo, kuma za mu riƙa yi muna faɗan littattafan da muka samo maganganun gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, saboda zaburar da iyayenmu malamai da kuma 'yan uwanmu ɗaliban ilimi don su zage damtse game da karantar da wannan matsala, don mu fitar da iyayenmu mata daga abubuwan da suke ciki. Muna fatar Allah ya mana taimako. Sai gaba ta uku. Gaba ta uku tana magana ne akan menene abin da ke sabbaba ainihin ma zubar jini. Shi wannan jinin na haila me ke kawo shi? A sani cewa wannan gaba tana da kyau mu fahimce ta, domin kusan za ta yi mana aiki a kusan duk inda za mu yi magana kan haila. Ya kamata mu san me jinin haila, daga ina yake fita, me ke sabbaba shi. Asali mace tana da wasu ƙwayoyin halitta, wato sanadarai na halitta, wasu hormones. Akwai daga cikin waɗannan sanadarai akwai wani sanadari da ake ce ma hormonal haml, akwai kuma hormonal anusa, shine estrogen da progesterone kamar yadda likitoci ke cewa. Shi wannan hormonal anusa yana da wasu ayyuka da yake yi ga mace, sannan daga baya zai yi wato zai miƙa aiki ga shi kuma hormonal ham, shine progesterone. Waɗannan sanadarai bisa tsarin Ubangiji a cikin halittar mace, wasu abubuwa suke faruwa idan mutum ya sadu da matarsa. Misali, maniyi zai zuba miliyoya. Idan maniyin ya shigo cikin mahaifa, yana da wasu ruwa da yake yawo cikinsu yana iyo. Waɗannan ruwan suke ɗauke da abincin shi maniyin da kuma yadda yake iyo ya rayu. Yana da ƙaton kai, yana da ɗan bindi mai tsawo haka.
To idan ya zo cikin mahaifa, ita mahaifa tana da wasu ƙallemu guda biyu haka suke, sun lankwasa sun yi haka. Can ƙarshen su akwai ovary, wato 'yan dangira waɗanda suke ɗauke da ƙwan mace. To idan ya shigo cikin mahaifa, sai ya wanda Allah ya ƙaddare zai zama ɗa, sai ya shiga cikin wannan ƙallemin mahaifa ɗin, shine ainihin ƙanatayar rahimi da Larabci, da Turanci kuma fallopian tubes. To idan ya zo ya shige cikin wannan ƙallemin mahaifa ɗin, can kuma za a ba da umarni ga ovary, 'yan dangira kenan, cewa su sako ƙwan mace. Da an sako shi, sai ya shigo cikin wannan fallopian tube, sai ya haɗe da wannan maniyin. Suna haɗewa so su koma tsanwar kala, shine ake ce ma fertilization. Kamar wani tsari ne na farko na fara wato tsarin halittar ɗan adam. A lokacin da suka koma tsanwar kala, za su buƙaci fitowa daga cikin wannan ƙallemin mahaifa, shine fallopian tubes, sai su sake dawowa cikin mahaifa. Idan suka dawo cikin mahaifa, akwai wurin da suke so a yi musu tattali inda nan kaɗai ne za su makale su iya rayuwa, kuma wannan abun shine zai zama ɗa wanda zai zama ciki wanda zai girma a haife shi. To wannan wurin sai an yi tattalin shi, in babu shi cikin ba zai samu ba. To ya ake tattalin cikin? Shine wancan estrogen, wato hormonal haml, shi wannan sanadari na halittar mace zai ba da umarni ga wata kwalfa ce haka da take ɗauke da jini. Likitoci na ce mata da Larabci salatu jaraf, da Turanci kuma ana ce mata capillary bed. Wato wurin yana ɗan ƙunshe ne da jini haka, kamar 'yar salka ce za mu ce haka, ko 'yar kwalfa wadda take ɗauke da jini. To a lokacin da umarni ya zo, dama shi wannan estrogen ɗin, wannan sanadarin na halittar mace, yana da wasu lambobi suna tafiya, shekarunta na tafiya, suna tafiya, lambobin na ƙaruwa har sadda mace za ta kai sadda ya kamata ta balaga. To akwai adadin lambobin da yake buƙata su kai sadda mace za ta balaga. To da wannan lambobin sun kai, sai ya fara ba da umarni zuwa ga waccan kwalfa ko salka, capillary bed ɗin, cewa a aika da jini zuwa ga bangon mahaifa. Don haka shi kuma yana da wasu hanyoyi daga wannan jikin wannan 'yar kwalfa ko salkar da ke ɗauke da jini, kamar hanyoyi ne, kamar tiyo-tiyo ne suka bi suka je suka dangana da bangon mahaifan mace. Saboda haka da an ba da umarni, su ne ake kira ainihin vascular beds. To sai jinin da an ba da umarni daga wancan sanadari zuwa ga wannan wuri da ake tara wannan jini, wannan salka ko kwalfa, shikenan sai jinin ya biyo waɗannan ta vascular beds ɗin, waɗannan hanyoyin, sai ya je jikin bangon mahaifa. Sai bangon mahaifan ta riƙa ɗiba wannan jinin, sai ta riƙa kumbura tana faɗaɗa, tana kumbura tana faɗaɗa. To sadda take kumbura tana faɗaɗa ɗin nan, akwai wata 'yar shimfiɗa ko 'yar kamar leda leda ko shimfiɗa wadda ake ce mata gisha'ul mubattin lirrahimi, ko kuma da Turanci ana ce mata ainihin endometrium. Za ta fara ne bata wuce girman rabin milimita ba. Don haka idan ta zo, ita za ta rufe wurin daidai inda take, jinin zai riƙa zuwa. Bangon mahaifa na ɗibar jinin, ita kuma tana ƙara faɗi, yana ɗibar jinin tana ƙara faɗi, yana ɗibar jinin tana ƙara faɗi, har da za ta kai kimanin milimita 10, ai milimita 5. Kaga ta linka so 10 ita wannan endometrium ɗin, wannan shimfiɗar gisha'ul mubattini lirrahimi, kaga ta linka so 10. Me yake sa? Gwargwadon yadda bangon mahaifa ya ɗebi jini, gwargwadon yadda ita kuma za ta riƙa faɗi, za ta riƙa faɗi, tana faɗaɗa, tana ɗiba jini. Bangon mahaifar na ƙara faɗi, ita kuma tana ƙara lulluɓe wurin, kamar tana tallafe wurin ta tare jinin, kamar ta rufe shi. A lokacin da ta kai za ta yi wannan irin wannan girman, za ta ɗibi jini har ta kai milimita 5, ta linka sau 10. Ana nan da ta kai milimita 5, sai a yi canjin aiki. Yanzu umarnin zai daina zuwa daga wancan sanadari na hormonal anutha, sai ya ainihin miƙa aiki zuwa ga Hormonal haml shine estrogen, wannan sanadari na halittar mace wanda ke da alaƙa da ciki. To shi sai ya karɓi aiki. Idan ya karɓi aiki, za a ci gaba da wannan bangon mahaifa ana aiko da jini yana girma har sai ya kai girman milimita 8. Kun ga ya linka sau 16 kenan akan yadda yake a farkon al'amari, shi wancan shimfiɗa ɗin. Kuma girman shi shine girman wurin da ya ɗibi wannan jini. To a lokacin da ya taru, kaga yanzu an gama shiri na tattalin karɓar ciki. Don haka akwai buƙatar yanzu ana jiran ɗa ya zo, an shirya mai wuri kamar yadda muka yi bayani. To idan aka sadu da mace, ƙwan maniyi ya zo ya haɗu da maniyin namiji a cikin fallopian tubes, wannan ƙalemun mahaifa, to kun ga za su fito. Shine nan Allah yake cewa inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin naftalihi faja'alnahu sami'an basira. Ai mun halicci ɗan adam da wani gaurayayyen ruwa. Me gaurayayyen ruwan? Yayin da shi wannan maniyi ya zo ya haɗu da ƙwan mace a cikin fallopian tube, za su gauraye sai su zama tsanwar kala, shine nutfata amshaji ɗin. To idan suka zo sai su fito, sai su zo daidai wannan wurin da aka yi tattalin wannan jini inda yake jikin bangon mahaifa, inda ya ɗebi jinin na ya kumbura. Sai wannan ɗan abin in ya zo sai ya huda wannan yar shimfiɗar, sai ya huda, sai ya riƙa tsutsan wannan jinin. Wannan jinin da yake tsutsa shine abincinsa, shine abin shansa, shine iskar da zai riƙa shaƙa ya rayu. Dan yanzu shi ma ɗa ne da ake tattali, yana buƙatar ya rayu. Sannan sai wannan shimfiɗar kuma sai ta zo sai ta ƙara lulluɓe shi, sai ta zama mishi kamar bargo, sai ta kare shi daga cututtuka da za su iya samun shi ta hanyar mahaifa, sun mai rumfa. Don haka sai ya zama yanzu da bangon mahaifa ke girma, yanzu shi wannan abin nutfata amshaci ɗin nan da ya zo ya makale a wannan wurin yana zuƙar jinin, sai ya zama shine ɗa, kuma yanzu shine zai riƙa girma, shine zai riƙa shan wannan jinin yana girma. To idan aka yi tattali ana jiran wannan abin ya zo, sai zan ba a sadu da mace ba, ko kuma an sadu da matar amma Allah bai kaddari mani ya haɗu da ƙwan mace sun dawo sun makale wurin ba, to zai yi ta jira, yana ta jira a kawo ɗa, yana ta jira a kawo ɗa, ɗa bai zo ba. To shi kuma jinin yana da lokacin da zai yi expire, ma'ana yana da lokacin da in ya daɗe zai lalace ya ruɓe. To in ya ruɓe kuma zai zama cuta. Don haka cikin ikon Allah kawai sai wannan shimfiɗa gisha'ul mubattin lirahimi sai ta tsage. Idan ta tsage nan, ta tsage nan, shikenan. Sai da ta tsage sai jini sai ya riƙa zubowa, ita kuma sai ta faɗo cikin mahaifa. Shi yasa mafi yawanci idan mace za ta yi al'ada za ta ɗan riƙa samun ciwon mara haka yana ɗan zuwa, sadda wannan wurin yake ɗan tsatsagewa ne, tsatsagewa ce kuma wadda ba za ta zama mata wata lalura ta daban ba, sai dai za ta riƙa jin wannan zafin. Shi yasa mafi yawanci mata in za su yi al'ada sukan ɗan samu murɗewar ciki da ciwon ciki. Wannan tsatsagewar ne da wannan shimfiɗar za ta yi sai ta faɗo cikin mahaifa ta rududdige, sannan sai kuma wannan jini kaga abin da ya tare shi babu, sai ya riƙa zuba kaɗan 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 yana fita ta al'aurarta, tana jin shi wani jini mai kauri, mai ƙarni, mai ɗumi-ɗumi. To wannan jinin shine jinin haila. Duk jinin da bai fito wannan wurin ba, ba shine jinin haila ba, kuma ba zai taɓa zama jinin haila ba. Shi yasa idan muka gane wannan karatun zai amfane mu a karatuttukanmu na gaba a wurare da dama. Mu sani wannan jinin shi kaɗai ne jinin haila. Duk wani jini da zai fito a wani wurin da ba nan ba, ba zai taɓa zama jinin haila ba. A gane da kyau. To kaga idan aka tattali wannan jini, in ɗa ya zo shikenan sai ya riƙa cin yana sha a matsayin shi na abinci da abin sha da iska. In kuma bai zo ba, lokacin shi ya lalace, zai rududdige ya zubo da shi da shimfiɗar shi, sai kuma ya riƙa fita ya zama ainihin datti, sai a raba mace da shi don kar ya cutar da ita. Wannan jini shi ake ce ma jinin haila. To duk sadda ka ji mun ambaci jinin haila, to wannan jinin shi muke nufi. Amma duk wani jini da zai fito daga al'auran mace, ko da ya fito ta al'aurarta, in dai ya fito ne daga wata jijiya ko wata fata ko wani bangon jiki ko wata tsoka, ba zai zama jinin haila ba, sai jinin da ya fito daga nan wurin shi kaɗai ne ake ce ma jinin haila. Muna fatar insha Allahu ta'ala za a riƙe wannan karatu, zai taimaka mana a wurare da yawa.
Musamman sadda za mu je a gaba ta 15. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. To wannan likitoci suka ce wannan abu da mahaifa ke yi ta ɗebi jini, idan ta ɗebi jini ta kumbura, sadda kuma babu ɗa bai zo ba ta faffashe, ta matse, ta koma ta sace. Suka ce aya Alƙur'ani ta yi magana shi inda Allah yake cewa Allahu ya alamu ma tahmilu kullu untha wa ma tagidul arham wa ma tazdadu wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Allah maɗaukakin sarki ya san abin da kowace mace ke ɗauke da shi, da abin da mahaifa ke matsewa, da abin da take ƙaruwa da shi. A nan suka ce matsewar shine sadda ta tsatsage jinin ya zube. Kun ga da ta ɗebi jini ta kumbura ko? To wannan ɗiba jinin da ta yi ta kumbura shine tasdadu ɗin. Sadda kuma ta tsatsage jinin ya zube, ta lafe, ta koma yadda take da, shine taghid ɗin. Kamar yadda Umar Suleiman al-Ashqar ya magana game da wannan gaba. Idan aka je aka ɗauki littafin Alhaidu wal Hamli wan Nifas bain al-Fiqh wa Tib na Umar Suleiman al-Ashqar, ko aka ɗauki littafin Khalqul Insan na Dr. Umar Suleiman ay na Dr. Ali Bar, ko kuma aka ɗauki Dirasa an al wan Nifas na Dr. Nabihatul Jiyar, insha Allahu za a samu gamsashin bayanai game da sanin menene jinin haila, ta ina yake zuwa, me ke sabbaba shi, insha Allahu, kamar yadda muka yi bayani a taƙaice. Don haka idan muka lura da wannan gaba jama'a, za mu gano me jinin haila, me ke haifar da shi, kuma daga ina yake zuwa. Idan muka gane wannan, to insha Allahu abubuwa za su zo mana cikin sauƙi. Sai gaba ta gaba wadda za mu tattauna ita ce gabar da ke magana a kan cewa, wato gaba ta huɗu kenan ko, wace shekara ce to haila zai iya zo ma mace? Tunda mun ji ba nan take haila ke zo ma mace ba, sai ta kai wani lokaci na shekaru ko na rayuwarta sannan ne jinin haila zai zo mata. Ba da an haifi mace take zuwa duniya da haila ba. To akwai wasu lokaci da shari'a ta ƙayyade cewa mace sai ta kai shekara kaza ko kwana kaza ko wata kaza a duniya kafin ta fara haila, ko babu ƙayyadewar wannan? To shine abin da wannan gaba ta huɗu za ta tattauna mana a kai. Amma dai da farko abin da ya kamata mu sani cewa mata suna da lokutan hailarsu, amma malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce mace ba za ta fara haila ba sai ta kai shekara 9, wasu kuma suka faɗi akasin haka. Wasu na cewa 12, wasu na cewa 10 kaza, wasu sun ce 9, bai da za a yi mace ta ga jini ƙasa da wannan lokaci. To wannan magana tana da goyon bayan nasi ko ba ta da shi? To su ne za mu tattauna duka a cikin wannan gaba. Amma dai a ɗabi'ance a sani cewa matan da suke rayuwa garin da ke garin zafi, inda ake tsananin zafi, to su ɗin nan haila yakan zo musu mafi yawanci sukan fara haila ne daga shekara 12 zuwa shekara 15 mafi yawancinsu. Amma garin da ake sanyi mafi yawanci suna fara haila ne daga ainihin shekara 14 zuwa shekara 16. To kaga anan akwai bambanci da yawa. Ma'ana garin da suke garin zafi sukan fara haila da wuri fiye da garin da yake garin sanyi. Ko shi ba kowace ba, a'a, mafi yawanci a waɗannan shekarun suke farawa, tare da cewa kuma ana iya samun hakan ya faru saɓanin haka ɗin. Don haka insha Allahu ta'ala wannan gaba tana da ɗan buƙatar dogon bayani kuma lokacinmu ya ƙure. Da haka insha Allahu za a biyo mu bashinta a karatu na gaba. In Allah ya so za mu tattauna game da wannan gaba ɗin. In Allah ya so za mu zo mu ji cewa menene ainihin wato wace magana ce tsayayya game da sadda ya kamata mace ta fara haila, akwai shi Ko babu, sadda aka ga jini sannan hukuncin yake? Insha Allah za mu zo mu ji a karatu na gaba. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.